Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba, wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba. Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
A gaskiya wannan ba ƙaramin tozarci ba ne. A ce ‘yattawa ta mutu kuma kuna danganta rasuwarta da ƙaninta. Wai shin ko an ce muku wuƙa aka sa aka yanka ta ne? Ko bindiga aka sa aka harbe ta? Ko kuma wani ne ya shaƙe wuyanta ta mutu?
Baba, ko ɗaya babu. Kawai dai ka san ita shari'a mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haife ba.
Magana kuke akan za ku tono gawar tsohuwa. Wai wanda dalili ne zai sa ku sauke jakar tsabar ku a gidana?
Baba, kana ji na? Ni fa ban yi muku wannan abin ba ne dan ranku ya ɓaci ba, kuma dan in wulaƙanta ko dan wani abu ba. Kuma na muku alƙawari, wallahi zan katange duk wata hanya da za ta aibata yarku. Kawai abin da nake nema a gurin ku, trust.
Ko ma menene, ban yadda ba, ban amince ba. Haka sakit a hana ‘yata kwance kabari? Ai wannan bakin tarihin wallahi ba a kanta ba. Ina mai tabbatar ma wannan bakin tarihin ba a kanta ba.
Kana ji na, baba?
Ai ke gashin ki mai kyau ne Asiya, ba ma sai kin shafa mishi mai ba, zai yi yadda ake so.
Gashi na kai na Aisha mai barkono.
Lai, ni ko har kin tuna min kwana biyu ba na ganin ta. Ko dai labarin da nake ji a gari gaske ne?
Wallahi tana nan. Kisan halin ɗan adam da batulci.
Oh, kai duniya. Ina za ki da mu? Amma dai kin ɗan samu wani abu ko?
Me zan samu? Ni rabon da na ga Aisha har na manta. Tun bai da ruki da muka je mu ban ƙara ganin ta ba. Ke layin ta na kira ma ni ba samu nake ba. Kisan wasu mutanen ban suka ɗan samu dama in ba samu mata canja layi wallahi.
Ai sai haƙuri. Wasu mutanen kan halin mutunci tsotsarsu suka yi a dangi.
Da za a yi.
Ni kin ga kwanaki kaɗan da suka wuce mun haɗu da ita har ta man sayayya na ban mamaki.
Ai ke dole ta miki, tunda ta san akwai abubuwan da zaki mata ba shi ta biya ki ba. Ta san dole sai ta more ki, dole dole ta more ki, a dole ta miki mana.
Allah ya kyauta.
Amin dai. Rai dai bayan cire fara kai. In dai waɗannan iyayen gidan nata ne, wallahi sai sun binne ta mut an daina labarin ta, sun kai ƙarshen ta wallahi. Allah na tuba kafin ita duniyar nan ai sai a hankali. Sannu sannu dai. To, ni zan miki.
To Asiya.
Insha Allahu.
Sai wani lokaci.
Sai wani jikon wakariya ta ka tsamiya kura ake cewa ko?
Insha Allah.
Farko kai haƙuri saboda na zaci irin ƙasusuwan nan ne masu ci da ƙazafi. Na ci za ka zo ka ɗora laifin mutuwar 'yar uwata, wacce yarinyar nan kafin ta baje kusan da ba za ta muke taka rawa. To ta ya za a yi ko giyar burkuta na sha, ka ga ba yacce za a ce Ni na kashe 'yar uwata.
To yanzu kana ji na? Wani haske za ka iya haska mu a game da rayuwar da ta yi a baya? Ka gane yadda kuka yi rayuwa da ita, saboda bai kamata a ce ta mutu ta bar baya da kura ba, wanda kuma wannan abin zai iya zuwa ya shafe ku, ya shafi familin ku. Ina fatan ka fahimce ni.
Ni dai iya hasken da nake da shi akan wani labarin ta shine bayan ta je ta yi karatu ta kammala, ta samu aiki da wani kamfanin sadarwa wanda sun ba ta kuɗi da yawa biyan farko, kuma za su riƙa biyan ta duk shekara-shekara. To sai ɗan abin ma da ya ɗan girgiza mu shine bayan ta samu aikin ne ko kan aikin ashe har ta yi aure, wanda mu ma ba mu san ta aure ba sai bayan ta baje. To ka san sirrin ciki sai an ji shi, isa ba bincike mu ji me yasa ta yi aure ba mu sani ba da sauransu.
Aure?
Ƙwarai, har da ya ma guda.
A ina mijin yake? Waye mijin?
A'a, a nan fa gidan yake saƙa saboda.
To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Me ya faru da ita?
Kunnenta ne yake ta ciwo wallahi, amma na daga mata sauran maganinta ma har yanzu shiru.
Ha to, ai sai mu zo mu shirya kai ta asibiti ko?
Asibiti kuma yin labai?
Eh mana.
Ai kamar da ka kira Bello sai ya zo shi duba ta ko?
A'a, ya kamata da ya kai ta asibiti, bari in shiryo.
To. Sorry, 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 sorry.
Wato bana ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Domin damuna komai ya kai, ba abin da Allah bai albarkace mu da shi ba.
Ai ranka daɗe, bana alhamdulillah. Kaga gero ya kai, masara ta kai, shinkafa ta kai, waken soya ya kai, dawa ma ya kai, alhamdulillah.
Ba Allah mun ma godiya, Allah da kyauta yake.
Dan wannan shekara fa man Sa'idu fa har ya ƙara aure fa.
A bana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ranka daɗe. Barka da zuwa.
Yalla bai.
Ranka daɗe.
Barka dai.
Barka da zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Muna lafiya?
Ku ne kuka ziyarce mu haka?
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wallahi ya hidindimu. Ya fama da mutane.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
To masha Allah.
To lafiya dai ko?
A lafiya dai ta kawo haka.
To ku zauna ranka daɗe, ku zauna.
A mu ai da yake ka san a tafiye muke ranka daɗe.
Eh to haka ne, haka ne. To bismillah, bismillah.
Zama ba namu ba ne. Eh eh.
Bismillah.
Wato ranka daɗe, sunana Inspector Suraj.
Na'am.
Eh, ni wakili ne daga hukumar 'yan sanda ta cikin gari, wato CID.
Na'am.
Waɗannan abokanan aiki na ne. Wato labai, mun zo ne akan wata bayar Allah sunanta Aisha da ta rasu a cikin satin nan.
To Aisha, Aisha.
Eh, Aisha sunanta.
To. Eh to yarinya yar gidan Malam Hashimu.
Ok, masha Allah. Wato wannan shine umarnin da muka samu, kuma mun cike duk wata ka'ida. Abinda muke nema yanzu haɗin kanku, mu samu mu yi aikin mu cikin kwanciyar hankali.
Na'am.
Muna so za a tono ita wannan bayar Allah da ta rasu sakamakon wani bincike da za a yi akan rasuwarta.
Ranka daɗe, wani irin tashin hankali ne wannan. Yarinya ta rasu bayan kwana biyu kuma a ce za a je a tono ta. Ana yi, wannan ba sabon abu ba ne, amma mu dai a nan ba a taɓa yin irin haka ba. Mutum ya rasu a ce kuma za a je a tono gawarsa. Kai, sai dai masu mugun ƙuduri su tono don biyan buƙatarsu, daga baya kuma idan an gani a yi Allah wadai da su. Kaga wakili, ai dole abin da daga Malam Hashimu hankali a ce wai ana neman izininsa na za a tono gawar yarsa. To yallaɓai, ta yaya?
Muna buƙatar 'yan bijilanci guda biyu, sannan muna buƙatar manyan mutane guda uku waɗanda suka halarci rufe ta.
Yallaɓai, to kuma me za a yi da su waɗannan mutanen da ka ambata?
'Yan bijilanci za su kasance shaida ne, su kuma manyan mutanen za su kasance ko da mutanen unguwa ko mutanen gari sun kawo za su tada tarzoma, su akwai mutanen su a gurin.
Wai yallaɓai, wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta?
Allah bai. Idan hukumar 'yan sanda za ta yi bincike akan wani abu, ba a tambayar a ce me ta yi ko me ta yi, me ku kanku za ku ji ko me yake faruwa.
To Allah ya rufa mana asiri.
Mun biyo ta ne don mu samu haɗin kanku, saboda dole ne a gaya a sanar da ku, a gaya a fita haƙƙinku.
To Allah ya rufa mana asiri.
Eh, daga baya duk za ku ji ko me yake.
Ina ba ko wani abu ta aikata ba. Kawai irin yahudancin nan ne wanda kusan yanzu abin da yake faruwa kenan.
Na taɓa ganin irin haka ta faru a kudu, a unguwar da na sauka. Akwai wani mutum da Allah ya masa rasuwa. Shi ma haka kawai 'yan sanda suka zo suka ce su ba su yarda ba, wallahi kashe shi akai, sai an je an tono gawarsa an yi gwaje-gwaje. Irin wannan abin ne kawai shi ma ya faru, wanda ita ma makircin da suke so su kulla mata kenan.
Yar ta mu ta rasu. Ba za a bari mu ji jimamin rasa ta da muka yi ba. Sai an bi mu da bita da kulli. Me tsohuwar ta musu?
Ki daina kuka inna. In dai mu cikakkun 'yan halak ne, kin san babu yanda za a yi mu bari wani abu ya samu tsohuwa, gawar tsohuwa ko wani abu da ya dangance ta, sai inda ƙarfin ya ƙare. Ba za mu taɓa iya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na yi ya.
Ina gajiya.
Gajiya.
Ya ƙarin haƙuri kuma.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kanta.
Amin ya rabbi.
Ba ta yadda za a yi mu bari a cutar da ita. Babu, ba za mu taɓa bari ba. Don Allah ki daina wannan kukan inna. Kina karya mun da zuciya wallahi.
Dole in yi kuka, Aliyu. Na lura so kawai ake a ɓata sunanmu. Ko kuma a ji a mutanen da ba su ji ba ba su gani ba sharrin da zai taɓa rayuwarsu.
Wani bincike nake son ka yi min akan wata yarinya. Ka sani bayan an kama sunanka sai da bincika yanayin ayyukanka. Naga kana da rekod mai kyau, shi yasa ka samu lakanin abun kwanyo. Don haka ka sa a ranka babu kuskure ko rashin nasara akan abin da za ka yi min.
Hajjaji, baki da matsala da ni ko kaɗan.
Ga hotonta, wataƙila ka santa ko kuma za ka santa a sanadiyar binciken da za ka yi min.
Hajjaji, wannan ban santa ba.
Good. Dama na fi buƙatar haka. An yi hiding ɗin profile ɗinta. Amma kuma 'yan Najeriya ce, 'yan yankin Arewa, Kano, Sokoto, Bauchi, Jigawa ko Kaduna. Ko ma 'yar ina ce, ina son ka sani cewa tana aiki a ƙarƙashin Alhaji Kamal Lagwa. Abin da nake son ka sani, sun kashe ta ne bayan sun sami yarjejeniyan wani aiki da suka yi da ita. Saboda haka ina son ka binciko min ko tana raye ko ba ta raye. Na fi son a ce ba ta raye, inda zan samu in ci karena ba babbaka.
I will do it, Hajjaju. Ki mun magana da yaren da zan fi fahimta.
Gwanki ya baka account number tare da price ɗin da yake so.
Yanzu kuwa?
Ni dai burina ya sami yanayi mai kyau da zai samu ya gudar min da aikina ya tafi daidai.
Harkan nan ka sani ko? To
Na fahimci. Baka da matsala da ni.
Babban kuskuren da ka aikata shi yake hukunta ka. Bai kamata a tausayin ka ba, Yazid, har sai nadama ta illatar da rayuwarka tukunna.
Nadama? Wannan wani irin rashin tausayi ne, Bello? Akwai wata nadama da ta wuce nadamar da nake ciki? Na rasa Aisha, kimata da mutunci na a idan family ɗina gaba ɗaya ya zube. Ka dubi irin rayuwar da nake, ina rayuwa cikin kunci da rashin yanci. Kunci ya maye gurbin komai nawa. Amma ka faɗa haka?
Haba Yazid, me ka gani a sakamakon abin da ya kamata ka gani? A baya baka tana kan za ta faru? To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka. Ba a shuka gero a girbi shinkafa, domin takamar duk ƙananan hatsi ne su. Tunda burinka ya cika har ka auri Aisha, hatta haifan maka tsantsanta. Fa magana ta ƙare, bai kamata ka tsaya kana jayayya da ƙaddararka ba.
Gaba ɗaya abin da na lura ma shine kiran ka ma ba shi da amfani a gurina.
Idan ka so za ka yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakanina da kai. Ina dab da yanke dukkan wata mu'amala in cire hannuna daga gare ka.
Wai yanzu har ƙiyayya ta kai haka? To shikenan, nagode. Amma da Allah abin da nake roƙonka Bello, dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Kakka bari sirri na ya bayyana mutane su sani.
Koya da aka yi yunwa ban ci fara ba. Gidanmu mun taso da gaskiya da riƙon amana da alƙawari. Halinka kuma kada Allah ya sa ka gyara. Kai ne takaici.
Ba komai.
Na san wata ran sai ka yana damu wa'annan kalmomin da kake faɗa. Ba ta ka bar min gida.
Ni?
Ba na buƙatar komai na, ka je ka.
Gaskiya ina da buƙatar wayoyin nan, kuma na ga kaman ba za ka sallama min su ba.
Yaya mu da muka kasa don mu siyar, kuma a ce ni ne ma zan kasa sallama miki? Kawai ina ganin idan kuɗin ki ba zai iya biyan wannan guda biyun ba, ki sayi ƙwaya ɗaya.
Kenan kuɗin da nake da su ba za su ishe ni ba kenan?
A'a, zai ishe ki. Idan za mu yi tattalin kuɗaɗenmu ta manhajar kuɗi mafi dacewa, so dukkaninmu za mu yi nasara a rayuwa.
Ta yaya kenan?
Pocket Broker.
Pocket Broker?
Ita ce manhajar tattala kuɗi da za ki iya yin kasuwanci a cikinta har ki samu riba nan take.
Ta wace hanya kenan?
Fara yin kasuwanci akan manhajar Pocket Broker, za ki iya zama abin da baki taɓa zata ba.
Ta yaya?
Kafin fara yin kasuwancin akan real account, tabbata kin yi kasuwanci akan account ɗin gwaji, wato demo account, wanda za a iya sa maka dala 5,000 a cikinsa.
Da gaske?
Adadin cinikin ya kama kaso 10 zuwa 20 na abin da ya rage a balance ɗinki. Wannan dama ce don gano sabbin hanyoyin ƙarin kuɗin shiga akan dukiyoyinku. Zaɓi kowanne kalar kasuwanci da aka yi nasara a kansa, kai ma ka gwada. Zuba kuɗi a asusunki, sai ku zaɓi kasuwancin da ya fi shahara. Wannan su ne dabaruna. A manhajar Pocket Broker, kowa sarki ne. Za ku iya taka kowanne matsayi da manhajar Pocket Broker. Za ka iya mallakar abin hawa ko gida ta hanyar yin kasuwanci a manhajar Pocket Broker. Ku yi tattalin kuɗinku a manhajar Pocket Broker don zama tauraro a cikin taurari. Pocket Broker, duniyar kasuwanci mai riba. Na san kun shirya tsaf don gwada wannan sabon tsarin. Danna wannan link ɗin, zai sada ka direct kan manhajar Pocket Broker. Ku yi rijista, ku yi amfani da lambar garaɓasa, wato promo code Zinariya, wajen yin registration. Za ku samu kaso 60 na adadin abin da kuka zuba a farko. Pocket Broker, duniyar kasuwanci mai riba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Hello, Alhajin Allah, ya ƙasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzu nan ma kuwa. Ta, ɗan ƙari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na ɗan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data? Wallahi ban da data.
Me gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin.
Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba.
Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, kuɗin wuta, duba sakamakon jarabawa,
katin waya, haɗa website, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajarmu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani.
Muna aiki awa 24 a kowace rana.
Duk abin da ka yi ko ka siya, za ka samu biyan buƙata nan take.
Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya zan yi bayan mai gari da kansa ya ba da umarni?
Me yasa sai bayan ta mutu waɗannan abubuwan suke ta bayyana?
To mu kwana tambayar juna ni da ke. Lokacin da kuke shiga ɗaki take shaƙa miki kuɗi, kuke wannan ɗinku, kin tuna da ni? Ko kin taɓa tunawa da akwai ranar da za su ki min wannan tambayar?
Haba malam. Me yasa kake gaggaya min maganganu ne tunda aka yi mutuwan nan? Da wanne zan ji ne saboda Allah?
Habiba kenan. To ai ni sai yanzu na tabbatar da cewa idan ido ya mutu, kwalli baya tasar da shi. Wa ya sani ma ko da sanin ki aka je aka yi bikin nata, tunda na ga gashi nan kin yi wasu canje-canje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam ba.
Habiba.
Da wanne zan ji ne?
Da ma kin canja wani salon. Wannan kukan da kike yi ba abin da zai canja. Kuma ina so in sanar da ke, ni a wurina a banza, na ce a banza an tsikari kakkausa.
Umma, jiya fa na yi magana da Yaya Yazid, ya kira ni. Umma, Yaya Yazid faɗanki ne, duk wani laifin da ya aikata bai cancanci wannan hukuncin ba. Don Allah ki yafe masa.
To, tunda dai magana kike so, taso ki dawo nan kusa da ni ki zauna. Ga ni ga ki, magana sai mu fi yin ta. Kina kallo na ina kallon ki.
Umma, ki haƙuri.
Ke yarinya ce, Surayya, baki san komai ba.
Kin ga nasaba da kike ganin ta? Wallahi abu ne mai mahimmanci, mai ƙarfi fiye da yadda kike zato. Nasaba, saboda ta shafi kowa, ta shafi 'yan uwa, ta shafi dangi, ta shafi ko ina da ina. Duk duniya miki ta babban mahaukaci da ya ce ko ina ma. Kin ji ko? To yanzu in tambaye ki mana, a matsayinki na 'ya mace, yau sai kika haifi yaro, ya za ki ji shi a ranki?
To, zan ji dai ina son sa. Ina so in taimaka rayuwarsa ko ta wani yanayi da zan iya. Kuma zan yafe masa duk girman laifin da ya mun ba tare da ya nemi yafiya na ba, Umma. Kuma zan
Ke dakata da kamfen ɗin da kike yi. Na san kamfen kike mishi.
Umma, ba haka ba ne ba. Umma, ki tuna daga ni fa sai yaya Yazid, mu kaɗai ne 'ya'yanki.
Wannan haka ne, na san cewa daga ke sai shi. Amma Yazid ya nuna ni ban isa da shi ba. Kuma ya ci amanata. Kuma ni yanzu na fi tausayin Yazid fiye da ke.
Haba Umma, me yasa zaki yi wannan magana? Ni fa 'yar autanki ce.
Saboda ke mace ce. Duk wani shawara ta in na gaya miki zaki gaya min abin da kike ciki. To amma shi fa ko ya dawo zan dinga kallon shi ne akwai abin da ya kawo shi don wata buƙata. Abin da ya sa zai zo kenan. Saboda haka wannan tabo da Yazid ya min ba mai ƙaramin al'amari ba ne wanda kuma ba zai iya gogewa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Don haka ina so in gaya miki, ki daina min yawan maganar Yazid dan ba zan fahimce ki ba. Saboda sai ranar da wannan tabo ya goge tukunna.
Umma, wace rana kenan?
Sai ranar da ya rabu da wannan yarinya wanda ban gamsu da ita ba, mara asali.
Bayan ta mutu akan rikitaccen lamari mai wuyar ganewa.
Ba ita bace ba. Haƙiƙa an yi rafkanuwa.
Ba wata rafkanuwa. Rana guda dama suka rasu gaba ɗayansu aka bi sutura a wajen nan. Asabe aka fara binnewa, sannan sai Rashida, sannan kuma ita tsohuwar. In mun gaya muku magana mun ce ga yadda abu yake, ku ce a'a saboda kun raina magana mu.
Ka san Malam Habu
Kai kai.
Am jimana jimana da Allah, nan makabarta ce. Hayaniya ko wani gardama ko na ba shi ba ne. Abinda aka yi, kuskuren da aka yi, ya za a gyara. Allah ku gyara mata sutura ta ku rufe. Sai mutum da wannan muke tunani, sai mu zo mu buɗe wannan ɗin muka.
To
kai, Allah kana gani. To Allah dan zatin ka, Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa.
To yanzu ɗaya za a haƙo kenan?
Hakan za a yi mana. Hakan za a yi, hakan ya kamata a yi. Allah ku mai da wannan kurfe, ku gyara mata sutura ta.
Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa. Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa.
Amin.
Kai, wajen nan ba bai sauka ba wallahi Allah.
Yanzu ya za a yi kenan?
Dole cikin gari za mu shiga, saboda wallahi Allah gerin nan ta gama cin tura.
Ya mu sa ta cikin gari a buga.
Dalha, har duniya ta naɗe ba za ka taɓa tausayin tsohuwa ko nema mata rahama ga wajen Ubangiji ba.
Me ya faru ne da Allah?
Daga makabarta nake.
Makabarta? Ni na san tsinanniyar ƙonanniyar salansan nan kabarinta dole ya kama da wuta.
Wai me ya faru ne Jamilu?
Garin tono gawar tsohuwa aka tono gawar mahaifiyar Talha.
Mahaifiyar tawa? A garin ganin tono wannan tsinanniyar aka aikata mana haka a wannan garin, ni za a ci mutunci? Na rantse da girman Allah duk garin nan ban ga wani mahaluki da ya isa ya hana ni. Kaga tambayar da nake maka, suna ina? Suna makabarta ko kuma sun bar gurin?
Suna makabarta.
Kai ku zo mu je.
Alhajin Allah, ga wannan. Duba.
Ah, ina na gurin su Ahmad?
Ka san dala ta yi wahala ne. Abinda za a yanzu mu fara gama da dirɗin Muhammad sai mu shiga wancan. Dubu wannan kaga.
Okay. Yes, na gani.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah,
Ya. Barka da ya gari.
Alhamdulillah.
Barka dai.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu.
Ah, me ke tafa da kai?
Canji na zo yi wallahi.
Ah, to bismillah, ka tsaya tsaye, bismillah, ga guri zauna. Sanda zuwa.
Yawwa.
Ah, me zaka canza ne?
Dala ce bugun America. Amma nawa farashin ku yake?
10,010 ne.
Aha, ba bayan 1,000 da naira 20 ma an taya na ki sayarwa, na taho nan gurin saboda na ga nan kuma akwai sanayya, kuma ni sai a yi min wariyar kafa.
Haba oga, yanzu in dai har ka yarda cewa kana girmama farashin mu, kwastomin mu ne kai fiye da na ko ina, ai bai kamata ka ce haka ba in dai ka saba mu'amala da mu.
Ok, ni kun nuna mun bana zuwa nan, to shikenan.
Kaga, kwantar da hankalinka, zauna mana.
A to ai sai in tafi in samu wani gurin.
Me na fushi? Ba wai haka muke nufi ba. Yanzu guda nawa ce dalar taka?
Dala 1000 ce kacal. Amma ya da ƙari ko kuwa in zuba?
Shikenan, sai a baka 1,015.
Eh to akwai fita.
Wannan shi ne ɗan ba da.
Kaga da a ce za ka ƙara mun ko naira biyu ne a kai. Ai da na ɗauko ma wasu.
A haba, kar ka damu, haba. Karka damu, ai ko da naira ɗaiɗaya ne ma sai a ƙara maka. Yanzu ina sauran suke?
Idan da kaji na faɗa haka ta makaho in ya tsinci dutse sai ya ce ai wasan jifa. Saboda ba zan sha wahalan nan a banza ba wallahi.
Yau dai makafi suna shan karin magana.
Ai ba iya makaho ba, har kurame ma.
Allah.
Allah, ba ka ji ana cewa kurman daji shiga ka sai da tankin fetur?
To shikenan.
Allah wallahi.
Ah, hakan za a yi.
Eh.
Yanzu abin da za a yi, ita wannan guda, bismillah.
Kaga da za mu saba sosai in ina kawa ana mun abin da nake so.
Dan duba mu. Haba kai kuwa.
Wallahi sai ai ta kawa.
Haba kai kuwa, in banda abinka. Sabo mun riga mun gama saba.
Oga, gashi nan.
Kamar ya gani ban gane ba, me na yi?
In kuka je can kayi magana, kwayi jawabi.
Kaga, dan ji daga waje za mu yi magana.
Ni za a yi wannan gajancin? Ni za a yi wannan bakara? To ina kuɗi na?
Kayi bayani a can.
Ba komai. A'a, abun nan fa da ɗaura kai.
Inna lillahi wa inna. Ha!
A nan fa aka binne tsohuwa.
Ha! Ha!
Kai.
Wai
Ga dakata, dakata mala.
me yake? Ah!
Dakata, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Wannan kabarin fa ana aka binne tsohuwa.
Ƙwarai kuwa, ni kai na shaida.
Ana shi mun.
Yi haƙuri, yi haƙuri. Koma gefe, koma gefe.
Allah Allah
Yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah.
Wannan hayaniyar da muke ji ya kamata mu je mu tare su a can. Amma ko me zai faru mu yi shi a bakin gate. Kada su shigo cikin makabarta. Eh, wannan da Allah kawai a rufe, a sake rufewa. Abokina, ku sake rufe gurin nan. Mu je.
Wanda ya sa.
Hashimu, mun ga irin tagomashin da kuka yi mana. A rasa gawar da za a tona sai gawar mahaifiyarmu.
Haba Tsalha, wannan wani irin magana ce? Ka san magana za ka yi. To ni ne zan tona mahaifiyar ko kuma ni ne zan sa a tona ta? Ka ƙyale ni da abin da ya dame ni mana da Allah ni ma. Ah, wani irin shashanci ne da irin wulakanci.
To bara fa ka ji, ko ma waye ba da wannan umarnin, na rantse da girman Allah mu bai mana adalci ba a wannan garin namu. Idan ma wani kulumboto ake yi, mun sha tabara, mun sha yasin, in dai mu ne gawan iyayenmu, na rantse da girman Allah ta fi ƙarfin azo a yi kulumboto da su.
Wannan gaskiya ne, ba wanda ya sai tsafe mana gawar mahaifiyarmu.
Wai yar ta kama ya iska ta je ta gama yawon duniya, ta gama iban yaya a cikin cikin ta haifar da su a cikin rariya, kuma amma a zo a ce mu za a zo a ci mutuncinmu a kanta, ƙarya ne wallahi Allah.
Kai da Allah, wai ku me yake damun ku ne? Wani irin magana banza za ka zo kana mutane a nan ne? In baka respecting din mu, shi ba za ka respecting din shi ba, ka ga dattijo ba ne? Me yasa ku kullun tunanin ku tsafi tsafi tsafi? Me haka?
Ani ba na ganin ka ma, saboda ni raina a ɓace ke, ba na ganin ka, shi nake gani wanda shi na sani, ni ba ruwa na kakin ka. To a na ma gane da kai ma kenan, aka haɗa baki aka je a kwakule gawan mahaifiyarmu kenan a cikin rami.
Inda ni me za ka yi?
To bara ka ji, na rantse da girman Allah sai dai gwamnati ta ƙara ɗaukan wani ma'aikacin ba kai ba, don a yau ƙiyamar ka ta tsaya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru Kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Ohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana